La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin ƙafa 1000 don warware dukkan matsaltsalu, don samun biyan buƙata, don gushewar damuwa, don cimma nasara akan abubuwan da ka sa gaba, don samun kusanci da Allah Tabaraka wa Ta'ala, don wato ganin sauri wajen samun ijaba. A biyo mu a wannan darasi domin jin wasu daga cikin fa'idodi na wannan zikiri, wanda wato ismullahi al'azam ne, malamai suna saka shi a cikin haka dan dogaro da hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna fara da bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan yanayi da muke ciki, kamar yadda nake yawan maimaita mana, shine ba mu da wani dabara illa mu kama wayannan zikirai, wanda in dai mun kama su dukkan damuwoyin mu Allah Tabaraka wa Ta'ala zai mana maganin su, wanda kuma duk suke kan irin wannan al'amura za su gani abin da ake faɗa, za su tabbatar su ce ƙwarai kuwa haka al'amarin yake. Bai yiwuwa ka zauna baka komi kuma ga matsaltsalu sun taran maka, kuma ka zauna kai ta burace-burace, kai ta burace-burace. Saboda haka alkayyisu man dana nafsa wa amila lima ba'da al-maut, wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allah al-amani. Wato cikakken mai hankali wanda yawa kansa hisabi, yayi aiki dan abin da zai zo bayan mutuwa, gajiyayye wanda ya bi son ransa kuma yake burace-burace, ina burin in sami kaza, ina burin in sami kaza, amma kuma baka komi kana zaune. A'a, wannan sun zamo guri kenan, burace-burace. Ya zo cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewar addu'ar da Annabi Yunus yayi lokacin da yake cikin kifi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ya ce fa innahu lam yada biha rajulun muslimun fi shay'in qattu illa istajaba Allah la. Hadithin sahihi ne na Imam Ahmad bin Hanbal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani musulmi da zai yi addu'a da ita cikin wani abu face Allah ya amsa masa. Lam yada biha rajulun muslimun fi shay'in qattu. Kaji wani siyaki na karbabawa daga bakin Annabi Muhammad sallallahu. Ba wani musulmi da zai addu'a, musulmi ma aka ce, ba ma mumini wala ya ce ai mumini shi yana da matsayi musulmi. To musulmi kwaman, ba wani musulmi da zai roki Allah da la ilaha illa anta subhanaka wa subhanaka inni kuntu minaz zalimin face Allah ya amsa masa abin da yake so. Ita dai kamar yadda yake Annabi Yunus alaihi salam lokacin da ya kirayi mutanensa, zan faɗi kaifiyarta wannan 1000 ɗin. Kuma karatunmu na hanyoyin da muke bi wajen fassarar mafarki, a dinga ƙoƙari ana bin sa episode 1, 2 zuwa ƙarshe. Yana da kyau mutum ya saurara don ya ji yadda ake fassarar mafarki. In Allah ya da rabo shi ma ya koya, shi kenan mun daɗa samun wani wanda zai ƙara taimaka mana. To ita wannan tana da wata fa'ida ta yin ta 1000 kwana 41, wadda na same ta kamar shekara 20 ko 15 taƙariban, kamar 15 haka. To kafin nan me ya faru? Annabi Yunus alaihi salam yana kiran mutanensa, saboda haka suka ƙi yin imani, ya gargaɗe su suka ƙi yin imani. Saboda haka kamar an sanar da shi cewa nan da kwana 3 za a halaka su. Don haka kawai sai ya fita ya bar garin tunda lokacin halaka su yayi. To kuma da ya fita Kuma suka ga abin da ya faɗa na alamar azaba, ya ce za a yi musu azaba, sai ya ga azabar, suka ga alamar azaba bayan ya fita, kuma duk sai suka zo suka yi ta ƙanƙan da kai da Allah, suna ta kuka, sai Allah ya janye nufin azabar a kansu. Annabi Yunus ya dawo ya ga an musu azaba, sai ya ga suna nan. To su kuma suna da wata al'ada, in ka faɗi zance ya zo ya tabbata ba haka ba, to za su yi kisa, kamar yadda ake faɗa a cikin ake riwaya a tarihi. Da haka Annabi Yunus alaihi salam sai ya fita ya bar garin. Da ya fita ya bar garin, sai ya shiga jirgin ruwa zai bar garin. Da ya shiga jirgin ruwa kuma kawai sai wani iska ta taso a cikin ruwan, sai ta koro wani ƙaton mari, babban kifi. Saboda haka kuma sai ya zamana in ana so jirgin nan ya wuce, sai dole an ɗau mutum ɗaya a cikin jirgin an ba kifin nan. Direban kifin jirgin suka yi ittifaƙi cewan to a yi ƙuri'a, wanda ƙuri'a ta faɗa kan shi, shi za a ba kifi ya ci. An yadda, an yadda, kowa ya yadda kuwa, ko a kan ga ƙuri'a ta faɗa aka kowa aka yi ƙuri'a ta faɗa kan Annabi Yunus alaihi salam. Aka kuma yi ta biyu ta kuma faɗa kansa, aka kuma yi ta uku ta faɗa kansa, aka ce shikenan, ba wani abu kuma. Saboda haka suka ɗau Annabi Yunus fa suka jefa shi cikin, suka jefa wa kifi, su a matsayin zai cinye shi. To shi kuma Allah ya yi wa kifi wahayi kada ya motsa, kada ya taɓa shi. Annabi Yunus yana cikin kifi tsawon kwanaki. Saboda haka ana nan ana nan shine yayi wannan addu'ar, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yana yin ta Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu minal gam. Take aka sa kifi ya amayo da shi, ya fito da shi. Fa nabaznahu bil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun fa amanu fa matta'nahum ila hin. Saboda haka shikenan fito aka sa shi ga bishiya nan, aka fitar mai ko ta kabewa aka ce ya ci, kuma aka tura shi zuwa mutum 100,000 ko su ƙaru haka suka yi imani, muka jiyar da su daɗi zuwa lokacin ƙarewa ajalinsu ko na har abada, tunda sun yi imani na aljanna kenan. Saboda haka wannan shine kissar la ilaha illa anta. Kun ga ƙarfinta. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani musulmi da zai addu'a da addu'ar Zunnuni, shine Annabi Yunus alaihi salam, face Allah ya amsa masa buƙatarsa. To wannan khasiya tata da ake yi in al'amura sun kicime, sun hargitse, sun abu, ko kana da wata babbar buƙata, aure ka sa a gaba, ko ma ba a yi lefe ba, ko ba a yi gini ba, ko ba a samu gun da za a zauna ba, ko wani abu dai bai kammala ba, ko kai ya za ka aurar ana ta ɗagawa ana ta abin nan, to shikenan sai ka ɗauke ta. Saboda haka kwana 41 kullum ƙafa 1000, kwana 41 kullum ƙafa 1000, da wannan niyyar kan Allah Tabaraka wa ta'ala ya shigo cikin al'amarin ya kawo maka ɗauki. To bijahi Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka dirfafe ta kana yi, zaka sami ɗauki. Wanda kuma zai dinga yin ta kullum, zaka dinga yi safe da yamma gwargwadon adadin da ka samu. Kana yin ta kana addu'a, kana yin ta kana addu'a kan damuwarka, buƙatunka, Allah ya biya maka. Mutum zai ga ɗauki, zai ga wato ijaba ƙasaitacciya, sai ka zama abin amsawa addu'a idan ta kama ka. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Ma'assalam.